الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya ta wannan tasha Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan ukhra. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na ƙarin haske da fashin baƙi akan ayoyin da suke batun aikin hajji a cikin littafin Allah mai girma. Wannan shine zamanmu na biyar, kar a manta. Muna cikin aya ta uku cikin ayoyin da suka yi batun hajji, kuma aya ta biyu kenan wacce ƙarara sunan hajji ya fito, kuma ayar da ta ƙunshi da yawa daga cikin hukunce-hukuncen hajji a cikin wannan darasi namu, wanda shine zamanmu na biyu ƙarƙashin wannan aya. Ya ce ayar wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. To a daidai na a gafarce ni a tarjamar da na yi ta wancan zaman ban shigar da fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi ba, wato abin ne ya zabce min kafin in tuno shi sai daga baya, amma insha Allah duka bayani zai zo a bayyana a fayyace lokacin da muke bin ayar daki daki. To mun ji me ake nufi da wa'atimmul hajja wal umrata lillah. To menene alhajju din, mecece al'umra? Kamar yadda muka sani, a hajji shine mutum ya ziyarci Ka'aba a lokacin aikin haji a wani lokaci da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ware, wanda daga nan har ake tsayuwa a Arafa. Wannan shine a taƙaice. Ita kuma umra abinda take nufi shine ziyarar Ka'aba a lokacin da ba lokacin mausim na aikin haji ba. Wannan a dunkule kenan. Amma idan muna so mu faɗi ma'anarsu a fayyace kamar yadda malaman tafsiri da malaman lugha da malaman gharib alƙur'an suka fassara ko suka fayyace, sai mu ji an ce mana kalmar hajji, alhajju, dama akwai ta asali tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da take nufi a lugha akan ce alhajju, akan kuma ce alhijju, kamar walillahi ala nasi hajjul baiti, kuma walillahi ala nasi hijjul baiti, bil kasri wal fathi duka ana faɗa a lugha, wanda abin da ake nufi shine yawan nufar abu, takrarul qasd ko takraru qasdi shay'i ko takrarul qasdi ila shay'i. To yau ka je wa abu ka kuma zuwan masa, ka kuma zuwan masa, to wannan shine ake cewa a asalin Larabci ka yi masa hajji. Ibn Sikkit, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugha, kuma ya ce in aka ce alhajji shine wato yawan zuwa waje, kasratul ikhtilafi wat taraddud, ka je ka kuma koma, ka kuma koma, ka kuma koma. Dan akan ce ma hajja banu fulanin fulanan idan wasu wane suka yawaita zuwa wajen wane, sai a ce hajjuhu, yau sun zo sun dawo jibi, ko satin nan sun zo sun dawo bayan sati biyu, ko bana sun zo sun dawo, bara dama sun zo, bara waccan ma sun zo. To wannan sai ake kiransa da suna alhajj. To wannan shine abin da Larabawa suke cewa idan aka yawaita nufar abu. To wani lokacin ma idan kamar haka ake ji kamar a cikin waƙoƙinsu na yau da gobe, wanda kowa yake karanta waƙoƙin Larabawa ya san wato maɓuɓɓuga ce ta sanin me ake nufi da kalma, saboda ai ƙur'anin ya sauka da yarensu ne, wanda hatta mawaƙansu ma da irin yaren suke bayani. Da haka idan aka koma ƙur'anin shine gaskiya, amma don a ƙara tabbatar da cewa ya zo ne da zunzurutun Larabci, sai a sake komawa mawaƙansu a ji me suke cewa. Kamar yadda wato al-Mukhabbal Sa'di, Rabi' as-Sa'di, a cikin wata waƙa tasa Da yake cewa wa ashhadu min aufin hululan kathiratan yahujjuna sabba zubraqanil muza'fara. Yace wa ashhadu min aufin hululan kathiratan, ya ce ni kaina na ga wato zuwa da yawa daga Banu Auf, sun zo sun kuma zuwa, sun sauka sun kuma sauka. Me suke yi? Yahujjuna sibba zibraqani, suna zuwa, suna yawan zuwa wajen rawanin azubraqan almuza'fara wanda yake an cakuɗa shi da turare na za'afaran ko kuma an masa rini da wani baba mai kama da za'afaran. Kaga a nan ya hujjuna da ya ce ai yaqsuduna, a nan sai ya zanto alhajju bi ma'ana alqasd. To abin da ake nufi da hajji kuma a musulunci shine nufatar ɗakin Allah subhanahu wata'ala da sunan yin ibada wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta, kamar yadda malamai suke faɗa cewa qasdu mawdi'in makhsusin. Qasdu mawdi'in makhsusin shine nufar wani waje da Allah ya ware, shine ɗakin Allah da kuma Arfa. Fi waqtin makhsusin, a wani lokaci da Allah ya ware, shine ashhurul Hajj da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lil qiyami bi a'malin makhsusa, domin an je a yi wa'insu ayyuka na musamman da Allah subhanahu wata'ala ya ware, su ne kwana a Mina, tsayuwa a Arafa, ɗawafi da sa'ayi da kuma jifa da kwana a Muzdalifa, kamar yadda za mu yi bayani insha Allah. Wannan shine ma'anar hajji. To sai ya zanto shi kamar kenan yanzu mun ji me ake nufi da hajji da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa atimmul hajja wal umrata lillahi, kuma ku cika aikin hajji da umara saboda Allah. Ita kuma umra, abin da suke cewa umra, asalin umra kamar yadda muka faɗa shine ziyara, i'tamara bi ma'ana zara. Amma wannan asalin a ta'arifin ta lugha kenan, kamar yadda malamai suke faɗa, sukan ce al'umratu fil lughati az-ziyaratu wal qasd. Sai zama bambancin su da hajji shine a je a koma, a kuma zuwa, a koma, a kuma zuwa, a koma. Amma istilahan kuma shine ziyarar ɗakin Allah mai girma domin yin wata ibada ta musamman wacce ake fara ta da yin ihrami, sa'annan kuma a rufe ta da yin aski. Wannan shine umra a taƙaice. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kuma kamar yadda muka faɗa, asali ita umrar an tsago ta daga kalmar at-ta'mir. At-ta'mir kuma shine raya abu ba tare da an bar shi a wofince ko a wulaƙance ba. To yanzu idan muka dawo batun alhajj, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama Larabawa sun kasance suna yin hajji, kuma hajjin su shine ziyarar Ka'aba da kuma yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kamar yadda wato wannan annabiga Nabigatu Banu Zubiyan yake faɗa cewa suna yi saboda khushu'i da kuma neman kusanci zuwa ga Allah. Ya ce alaihinna shu'thun amiduna li rabbihim fahunna ka atrafil haniyi khawashi'u. Ya ce alaihinna shu'sun, wato in ka gansu za ga su masu ta yi busu-busu ko kuma kayansu sun yi datti da alamar matafiya ne. Amiduna li rabbihim, ga su sun nufo inda Ubangiji, sun nufo wurin Ubangiji. Fahunna ka atrafil hani, in ka gansu kai ka ce kamar gyaffan baka, duk sun tankware. Kaga baka yadda za ganta a tankware, su ma khawashi'u gaba ɗayansu a kaskance, suna kaskantar da kansu zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma Nabiga ya yi wannan waƙar tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A tun lokacin sun kasance idan za su yi hajji suna cire kayansu ga baki ɗaya, duka abin da yake an ɗinka shi wanda zai iya kewaye jikinsu, kamar yadda shari'a da ta zo ta tabbatar da haka, kamar yadda za mu ji insha Allah. Kuma in suka fara hajjin ba sa sanya turare, kamar yadda shari'a ta zo ta tabbatar da wannan. Sannan kuma ko da mutum ya tafi da iyalinsa ko baiwarsa, to ba zai kusance ta ba.
Sannan kuma ko da yana kan hanya ya gamu da abin farauta, in dai ya yi harama to ba zai yi farautar ba, wanda shari'a kuma duk ta zo ta tabbatar da haka. Sannan suna yin ɗawafi kuma suna yin sa'ayi. Wasu wani lokacin ma za ga akwai mutanen da idan har suka taho hajji, to har su gama ba sa cin cikwi ko daƙashi ko kuma wani abu da aka yi shi da nono ko kakide, wai saboda takurawa kai da nuna cewa Allah aka nufa. Shari'a ba ta tabbatar da su akan wannan ba, da shari'a ta zo sai ta ɗauke wannan, saboda waya za'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Sannan kuma duk da haka, daga cikin abubuwan da da suke yi in za su yi hajji, ba sa wasu sukan hana kansu shiga cikin rumfa ko inuwa. To shi ma shari'a ba ta hana mutum ya shiga cikin rumfa ko inuwa ba lokacin da ya zo yin aikin hajji. Sannan akwai waɗanda saboda tsabagen san kusanci zuwa ga Allah, tun kafin aiko Annabi sallama suna yin hajjin tsirara. Da manzo Allah sallama ya zo sai ya hana yin aikin hajji tsirara. Sannan akwai waɗanda su kuma komai zafin rana za su tafi a cikinta, neman ma inda zafin yake suke. Wani ma kuma zai fara hajjin tun daga farawarsa har ya gama ba zai yi magana ba. A wani ba zai sha giya ba. To shari'a sai ta dama ta haramta shan giyar gabaki ɗaya a lokacin. Sannan akwai wa'yansu abubuwa da yawa dai da suke yi wa'yanda da shari'a ta zo, kasancewar kusantar wani Allah ne, sai shari'a ta fasa wannan, ta haramta wannan. To idan muka duba za mu ga dama Larabawa suna yin aikin, suna yi don Allah, amma kuma ba sa yin sa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zo mana da ibadar hajjin, ya koya mana, kuma ya ce li ta'khudhu anni manasikakum, kuma ya gwada mana yadda ake yin umra, wanda in Allah ya so ya yarda a darasinmu na gaba ƙarƙashin dai wannan aya za mu taɓa abin da ya shafi fa'idojin da za mu samu ƙarƙashin wannan ayan na game da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi aikin hajjin, da shi kansa hukuncinsa, da kuma hukuncin umarar, da wajiban hajji da rukunansa, da wajiban umra da rukunansa da rukunanta, da kuma abin da ya kamata mutum ya yi ko ya kiyaye a hajji da umara. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana. Hadha wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.